Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Lahadi 17 ga watan Sha'aban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 16 ga watan Fabrairu shekarar 2025 miladiya. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana cewa duk wani ɗan siyasa da yake da sanin ya kamata ba zai shiga jam'iyyar APC ba saboda gazawar shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ya watsi da sauyin shekarar da ake yi zuwa jam'iyyar APC a yankin arewa maso yammacin Najeriya, tare da cewa dukkaninsu suna yi ne don biyan buƙatar kansu ba wai don ci gaban al'umma ba. Tambuwal ya yi wannan kalami ne dai yayin zantawa da 'yan jarida jim kaɗan bayan kammala zaman 'yan majalisar zartarwar jam'iyyar PDP na yankin arewa maso yammacin Najeriya a jihar Kaduna wanda ya gudana a yau Asabar. Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da shirinta na samar da ƙananan dam-dam na ruwa a faɗin jihar a yunƙurinta na bunƙasa noman rani da yaukaka rayuwar al'ummarta. Mataimaki na musamman ga gwamnan jihar akan ambaliyar ruwa da sauyin yanayi, Hamza Hadejia ne ya bayyana hakan yayin wani shirin tattaunawa kai tsaye da 'yan jarida a gidan rediyon jihar Jigawa da ke Dutse. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi kira ga majalisar wakilai da ta yi sabuwar dokar da za ta haramta bayyana maƙudan tsabar kuɗaɗe a rumfunan gudanar da zaɓe da kuma yankin wajen. Daraktan hukumar a ɓangaren da ya shafi shari'a da kuma gurfanar da masu laifi, Tanimu Muhammad San ne ya bayyana hakan a ƙarshen makon nan Abuja, inda ya haska cewa hakan zai daƙile siyan ƙuri'u wanda ya mayar da tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya baya, inda ya ce yin sabuwar dokar zai kawo ƙarshen matsalolin siyan ƙuri'u yayin gudanar da zaɓe. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta yi ƙorafi game da cire sunanta daga 'yan babban kwamitin asusun bayar da lamunin karatu ga ɗalibai wato NELFUND. Hakan na ƙunshe cikin wata wasiƙa da aka fitar cikin makon nan daga shugaban ƙungiyar na ƙasa Lucky Omonefe zuwa ga babban daraktan asusun bayar da lamunin Akintunde Sawyerr. A cikin wasiƙar, Lucky ya bayyana cewa cire ƙungiyar ɗaliban kwata-kwata ba mai yiwuwa ba ne kuma ba za su lamunta ba. Ya kuma buƙaci a gaggauta mayar da sunansu tare da kiransu zuwa taron ƙolin kwamitin da za a yi nan gaba. A nan kuma gwamnatin ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa za ta ƙarfafa haɗin gwiwa da ƙasa Najeriya don bunƙasa ɓangaren kiwon lafiya wanda ya daidai da ƙudurin shugaba Bola Ahmed Tinubu na sabunta fata. Jakadan ƙasar Isra'ila a Najeriya Michael Freeman ne ya bayyana hakan a ƙarshen makon nan a birnin tarayya Abuja. Ya kuma bayyana cewa kamata ya yi ƙasa Najeriya ta zamto cibiya ta musamman a harkar lafiya inda za a dinga zuwa daga ƙasashe don neman lafiya, kuma ƙasar Isra'ila a shirye take don haɗa hannu da Najeriya tare da bunƙasa harkokin kiwon lafiya. Duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir.